Rak'atin arba'u ruku'at. An ba samu kuma wani lokacin yayi sallar raka'a biyu, kuma kowace raka'a sai da ya wato ruku'u huɗu. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر وعبد الرحمن بن منصور قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان أخبرني حبيب بن أبي ثابت عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في كسوف. من ذلك صلى الله عليه وسلم يا صلى a lokacin da aka sami kisfewar rana. Fa qara'a thumma raka'a, yayi karatu sai ruku, thumma raka'a thumma qara'a thumma raka'a, sannan ya sake karatu ya ruku, thumma qara'a thumma raka'a thumma qara'a thumma raka'a thumma sajada, shine ruku'u guda huɗu kenan. Wa fil ukhra mithlaha, a raka'a ta biyu ma yayi irin yadda ya raka'a farkon. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Muhammad bin Musanna an Yahya bin Qattan. وقد روي عن عبيد بن عمير عن عائشة رضي الله عنها أن نبي الله صلى الله عليه وسلم صلى ست ركعات وأربع سجدات. يا صلى ركعة ركوع غدا شدة da sujuda guda huɗu. وروي عن أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين في كل ركعة خمس ركوعات. Yayi kuma an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma cewa kowace raka'a ma sai da aka yi ruku'u guda biyar. Wa ruwaya an Abdullah bin Amr wa Samura bin Jundub annabi sallallahu alaihi wasallam salla rak'atayn fi kulli rak'atin ruku'un wahid ka sa'ir salawat. Ko kuma an samu wacce aka yi kuma cewa raka'a biyu aka yi da ruku'u biyu, kowace raka'a ruku'u ɗaya kamar yadda aka saba yin sallah. Wa an Abdurrahman bin Samura qala kasafat ash-shamsu fa qultu, an sami kisfewar rana sai na ce la anzuranna ila ma hadatha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi kusufi ash-shams, bari na je na ga abin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, yadda za a gudanar da al'amura da kisfewar ranar nan da aka samu. Fa ataituhu, sai na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, huwa qa'imun fi salah rafi'un yadayhi, sai na zo na samu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye yana sallah, ya daga hannayensa, faja'ala yusabbihu wa yuhallilu wa yukabbiru wa yahmadu. Sai na same shi yana yin tasbihi, yana hailala, yana kabbara, yana hamdala, wa yaɗu, yana addu'a, hatta hasara anha, hasida rana ta faifaye. Falamma hasara ana qara surati, da ranar ta fara faifayewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta surori biyu, wa salla rak'ataini, yayi salla raka'a biyu. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi yushbihu an yakuna sallaha marratin. Wannan duk na riwayoyin suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salatul khusuf kashi kashi, lokaci daban-daban. Wa kanat idza tala'at muddatu al-khusuf, idan wa kanat idza talat muddatu al-khusuf, ya kasance wato abin da yasa aka sami bambance bambance wurin adadin ruku'un da yake yi shine idan aka sami tsawon muddatul khusuf, tsawaitan ta kisbe din lokaci ya ɗau tsawo, madda fi salatihi, sai ya tsawaita a wajen yin sallah, wa zada fi adadin ruku', sai ƙara a wajen ruku', in abin bai tsawo sai ruku' daidai a kowace raka, in abin yayi tsawo sai ruku'u biyu, in abin ya tsawaita ya ruku'u uku uku, in ya tsawaita yayi hurhudu. Mun gani cewa har riwayar da ta nuna cewa yayi biyar biyar. Wa idza qasura naqasa, idan abin kuma bai tsawo ba sai ya rage. Wa kullu zalika jaizun, duk hakan ya halatta. Ai yusalli ala hasbi alhal, za a yi sallata, a yi sallatanta kamar yadda Annabi sallama yusalliha ala hasbi alhali wa miqdar alhajati fi, yana sallatanta gurgurdan halin da aka samu da gurgurdan buƙatar da ake da ita na tsawon lokacin da rana ta ɗauka a cikin kisfewa. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wa dhahaba aktharu ahli al-ilmi ila hadha, haka duk yawancin malamai suka tafi annahu idan tadda zamanul khusufi, idan lokacin khusufin yayi tsawo, yazidu fi adadin ruku, shi yasa sai ikara a adadin ruku'i, aw fi italati al-qiyam wa ruku, Ko kuma wajen tsawaita tsayuwar ko tsawaita ruku'u. Wa yutawwilu as-sujuda kar ruku'i inda Shafi'i wa Ishaq. Haka nan kuma waɗanda za su yi a wajen Imam Shafi'i suka ce irin yadda aka tsawaita, dalili yasa aka tsawaita tsawon tsayuwa ko tsawon karatu, to haka nan ma za a tsawaita ruku'un da sujuda idan an yi. Babu kaifiyatul qira'ati fi salatil kusuf. Babin yadda za a yi karatun, za a yi ne a fili a bayyane ko ko za a yi ne a ɓoye. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن الأسود بن القيس عن ثعلبة بن عباد عن سمرة بن جندب قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم في كسوف. Manzo Allah sallallahu ya jagorance mu sallah a kisfewar rana, walam nasma' lahu sautan wala nasma'u lahu sautan, amma ba mu ji sautin sa ba, ba mu ji sautin karatun sa ba. Hadha hadithun hasan. Wa qala akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi qala akhbarana Ahmad bin Abdullah qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala hadathana Muhammad bin Isma'il qala hadathana Muhammad bin Mihran قال حدثنا الوليد قال أخبرنا ابن نمر سمع ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها: جهر النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الخسوف بقراءته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana karatu a salatul khusuf da yayi. Fa idza faraga min qira'atihi kabbara faraka, in yayi dadda karatun sai kabbara sai ruku. Wa idza rafa'a min ar-rak'a, idan ya dago daga ruku'u kuma qala sami'a Allahu liman hamida, sai ce sami'a Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Thumma yu'awidu al-qira'ata fi salati al-khusuf, sannan sai kuma ya ci gaba da karatu din. Arba'a raka'atin fi rak'atayn, yayi ruku'u huɗu a raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, da sujjada guda huɗu. Hadha hadithun sahih. Wa ikhtalafa ahlu al-ilm fi al-qira'ati fi salati khusuf ash-shams. Malamai sun tattauna dangane da yanayin yadda za a yi karatu a salatul kusuf na rana, wanda da rana za a yi wannan ke. Wa dhaba qaumun ila annahu yajharu bil qira'a, sai malamai suka ce wato zai bayyana karatu ne. Da wannan hadisin wato malamai suka ce idan da za a yi kisfewar rana a wani gari, in wasu mutanen wani garin suka ji wannan kisfewar ranar, ba za su yi sallah ba, su sallan kusufin shams ba, saboda in su a garin su ba a yin kusufin shams. So ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi la'akari da, ko da malamai sun yi la'akari da lokacin sallar kusufin shams da ake yin ta da rana, sai aka ce a bayyana karatu, amma kusufin qamar sai aka ce shi kuma a ɓoye karatu. Kenan kaga ana la'akari da lokacin da ake yin wannan sallah. To sai suka ce sai an yi la'akari kuma da gurin da ake yi. وذهب قوم إلى أنه يجهر بالقراءة كما في صلاة الجمعة والعيدين. Malamai da yau suka ce mutum zai bayyana karatu, liman da yake jagoranta salatul khusuf, kamar yadda yake bayyanawa a sallar juma'a da sallar idi, tare da cewa da rana ake yin su. Wa huwa qawlu Malik wa Ahmad wa Ishaq. Wa dhahaba qaumun ila annahu yusirru fiha bil qira'a. Wasu malamai suka ce za a yi karatunta ne a sirrance. Wa huwa qawlu Shafi'i wa ashabu ar-ra'y, lima rawayna an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: qama qiyaman tawilan nahwan min surati al-Baqara. Ya Annabi sallallahu alaihi ya yi tsayuwa a sallan salatul kusuf, tsayuwar da ta kai a ce an karanta suratul Baqara. Walau jahara, da a ce Annabi sallallahu alaihi bayyana karatu yayi, lam yahtaj ila al-hazri wat taqdir, da bai buƙaci sai yayi gwargwado ya kwatanta, ya kintata, ya kwatanta da wata sura ba. Ko misali da inda ya ce aka ce da ya karanta suratul Rahman, sai ce faqara suratul Rahman. Amma tunda ya ce yayi karatu kwatankwacin suratul Baqara, kenan bai ji abin da ya karanta ba. Da suka ce wannan yana nuna cewa Karatun da aka yi kenan a sirrance aka yi. Wal awwalu aula, amma magana ta farko ita tafi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane karatun sallan salatul khusufi, li'annahu fihi ithbat al-jahr sarihan, domin hadisin Nana Aisha ya zo baro baro cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane karatun sallah. Fal muthbitu aula, wanda ya tabbatar da wani abu kuma yafi wanda ya kore, domin tabbatarwa akwai karin ilimi a ciki. Fa amma hadith Ibn Abbas, amma hadith Abdullah ibn Abbas da ya kwatance da karatun da ya da tsawon karanta suratul Baqara, fa min al-jaiz an yakuna khafiya alai, zai iya yiwuwa cewa Abdullah ibn Abbas bai ji karatun ba, yana inda karatun bai je masa ba, bai jiyo karatun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Li bu'dihi min al-imami, saboda nisansa daga inda liman yake, aw li ghairihi min al-awaiqi, ko kuma wani dalilin yasa ya kare shi bai ji karatun ba. Wa yahtamilu an yakuna al-hazar wa at-taqdir lam yakun lil israr bil qira'a, yana iya yiwa kuma wannan kintatawar da yi har ya kwatanta da suratul Baqara ba wai saboda bai ji ba ne, ba wai ya ji karatun, tunda ai cewa yayi karatu kwatankwacin suratul Baqara, sai suka ce da a ce ya ji surar da ya karanta da ya ce sura kaza ya karanta. To aka ce ba dole ba ne ba, yana iya yiwa ya ji abin da ya faru, shi yana iya na farko bai ji karatunsa ba, yana nesa, saboda haka bai jiyo mai karanta ba, amma ina nesan nan zai iya kwatanta tsewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa ruku'u, sisa sai kwatanta tsayuwar da cewa ta kai tsawon a karanta suratul Baqara. Na biyu aka ce a'a, ba ma dole haka ba, yana iya yiwa ya ji karatun, amma la, walakin lamma annahu kana qad qara'a suwaran kathira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta surori ne da yawa, bi qadri suratul Baqara, wanda in an hada su gaba ɗaya sun kai tsawon suratul Baqara fi tahdid wa taqdir. In za a kwatanta surorin da ya karanta da za a haɗe su gaba ɗaya, za a ce sun kai tsawon suratul Baqara. Fa athara al-ikhtisara fil hikaya, sai Abdullahi dan Abbas yayi nufin ya takaita bayani a wajen hakaito abin da ya faru, maimakon ya ce ya karanta suratul Furqan, suratul Zumar, suratul Dukhan, surat da ya faɗi haka sai ya tattara surorin, sai ya ga tsawon karatun da yi ya kai tsawon suratul Baqara, sai ya faɗi haka kawai. Wa dhakara al-maqsud wa huwa ad-dilalatu ala miqdar al-qira'a, sai ya faɗi abin da ake buƙata a wannan lokacin shine a san gwargwadon tsawon karatun da yi, shine sai kwatanta waɗannan surori ɗin da suratul Baqara. Wa taraka dhikra asma'i suwar wa a'yaniha, sai bai ambaci sunayen surorin da ya karanta ba. Amma salatu khusufil qamar, amma sallan kisfewar wata, zazzaɓin wata, yajharu fiha bil qira'a, za a bayyana karatu a ciki, li'annaha min salatil layl, domin ita sallar dare, sallar dare kuma aula biha al-jahru bil qira'a, duk sallolin da za a yi da dare abin da yafi shine a bayyana karatu. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi: wa yahtamilu an yakuna al-jahru fi inma jaa fi salati al-layl, ce yana iya kuma a hada ce yayi bayyana ne a karatun dare, a sallar dare. Wa yahtamilu an yakuna qad jahara marratan wa khafiya wa khafata marratan ukhra, wato ko ya bayyana a wani lokacin ya kuma ɓoye a wani lokacin. Saboda haka na Aisha ta rawaito bayyanawa, Abdullah dan Abbas ya rawaito boyewa. Wallahu a'lam, Allah ta'ala shine masani. Babul itaqati fil khusufi, babin da yake magana akan yan tabawa a lokacin da aka sami kisfewar rana. Ɗaya daga cikin manya-manyan aikin lada da musulunci yake wato ƙarfafa gwiwa mabiyansa su yi kenan, shine yan tabawa. Shi sa waɗanda suke ƙoƙari su soki addinin musulunci da cewa addinin musulunci yana ƙarfafa harkar bauta, to wannan ƙarya suke yi, kuma suna ƙoƙari, sun sani gaskiya amma suna ƙoƙarin su shafa wa musulunci baƙin fenti ne kamar yadda suka saba. In ba haka ba, babu addinin da ya zo da a fitar da mutane daga ƙangin bauta zuwa ‘yanci kamar musulunci. Musulunci ya zo ya tarar da mutane sun zuba kuɗinsu sun sai bayi, suna da bayi.
Sau da rana ɗaya ba zai ce shi kenan an daina bauta ba, mutane su yi asarar kuɗaɗensu. Musulunci kuma yana itibar da milkiyar fardiyya, mutum ya mallaki abu. Shi sa ba abin da musulunci rana ɗaya zai ce an soke shi an daina, sai an bi a hankali a hankali ana nuni. Ko riba cewa aka yi da aka ce an soke ta, cewa aka yi waɗanda suka yi to falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wa la tuzlamun. Ba ce duk ka tattara kuɗin shi kenan ka zubar da su ko ka bayar da su ko tun da dai ka yi ta'amul da riba, ba haka Allah ya ce. Ya ce ka cire abin da yake ka san naka ne, sauran abin da yake na riba ne wannan kai takhallus daga shi, saboda adalci irin na musulunci. To musulunci ya zo ya tarar da mutane suna da bayi, sun sissi bayi, wasu ma harkar kasuwancin su kenan. Wani kuma tari zai yi shekara da shekaru yana tara kuɗi ya je ya siyo bawa don ya dinga masa hidima. Wani ma gado ne aka yi, aka raba, aka bashi bawa. To kaga musulunci ba zai zo rana ɗaya ce an soke bauta, duk bayi sun zama 'ya'ya, mutane da yawa za su yi asarar kuɗaɗen su ko? To sai bai yi wannan ba, sai bar mutane tunda sun siya, amma sai bullo da hanyoyi kashi-kashi, daki-daki, wanda za a ringa yanta bawa. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Kai laifi ma ce in kana so ka wanke wannan laifin ka yanta bawa. To kaga shine abin da musulunci ya zo da shi, a ce wanda yake son neman lada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yanta bawa, Allah zai yanta kowace gaba ta jikinsa da gaban bawan, hannunsa da hannunsa, kafarsa da kansa da kansa. Ka yanta bawa daga wuta, Allah ya yanta ka daga wuta. To shine lokacin ma da aka sami kai a cikin wani tashin hankali da firgici, yana daga cikin abin da ake yi inda bai a yanta su. Shine musulunci ya buɗe wannan ƙofar. Saboda haka sai bayi suka yi ta zama 'ya'ya. In mutum yana da bayin sama, in ya ga dama ya ga ba zai cutu ba, sai yanta su, sai kuma ya samu lada. Kaga an yi la'akari da dukiyarsa ke bisa ko in hukunci aka kawo ko giya ba Allah ta'ala ya ce wasu alunka anil khamri ba wal maisir qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nas. Da yawa daga cikin malamai manafi' din da suka lissafa ba wai amfani na jiki ba ne, amfani na kuɗi ne. Akwai waɗanda suke sana'anta ta, akwai wanda suke siyanta suke siyarwa, wasu sun tattara ta a tulu da drum drum sun aji wasu. So daga rana ɗaya ba za a zo a ce an haramta giya, saboda haka masu siya babu, dole ta lalace a wajen masu siyarwa, sai zama sai dai su zuba. Sai musulunci ya bi hawa hawa, daki daki daki. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sai da mutum yayi sallah azhar ba zai yi sha ba, dan kafin la'asar tana jikinsa. In yayi la'asar ma ba zai sha ba kafin magarba, ballantana yin sallar magarba. Da sai zama kawai wasu suna iya samu su share bayan sallar isha kafin asuba ta sake su. To kaga wanda zai sha kwalaba uku a rana yanzu ta koma kwalaba na ɗaya. Saboda haka masu sana'anta ta ciniki zai mai zai baya, daga nan sai su fara ragewa. Wani ba ya ce kai gwara mutum ba ya nemi wata sana'a, yanzu mutane ba siya ba a yin ciniki. Saboda haka lokaci ɗaya kuma Allah ta'ala ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Shikenan a lokacin nan duk mutane da yawa da sun bar, da yawa sun bar shanta, da yawa sun daina sana'anta ta. To da sai zama waɗanda suka rage asarar da za a yi wannan ba wani mai yawa ba ne. To shi sa babu wani magana wacce za ta nuna a musulunci a ce musulunci yana ƙarfafa harkar bauta. A'a, ba ma wani tsari da aka taɓa gani a duniya wanda ya zo ya nuna a ‘yanta bayi irin musulunci. Turawa da suka yi magana ‘yanta bayi a lokacin su da ba su bukatun su ne. Akwai wanda ya kamba cinikin bayi a duniya sama da su? Akwai wanda suka azabtar da bayi sama da su? Akwai wanda suka mori bayi sama da su? Babu. To lokacin da suka ga yanzu suna da injina, suna da machines da za su yi musu aiki, suka kwakwashe bayan suka je suka sami wani gogon daji suka aje suka ce musu ƙasar ku kenan. Sai suka ce a daina yin bauta a duniya. Kaga wannan ba sun yi ne don su ceci bayi, ba su yi don su ceci bayi, sun yi ne don yanzu buƙatar su zuwa ga bauta din babu, ta ragu. Sai suka ce to yanzu nauyin bayin ma ya fi mana amfanin aikin da suke mana, so a daina yi. To kaga wannan ba tsari ba ne. Amma musulunci da ya zo ya ce a ƙyanta bawa, me yake amfana da shi? Babu abin da yake amfana da shi. Amfani shine shi ɗan adam ɗin ya samu yanci. Babul itaqati fil kusufi.
Babin da yake magana akan ‘yanta bawa a lokacin da aka sami kisfewar rana. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن مسعود قال حدثنا زائد بن قدامة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر قالت: أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعتاقة في كسوف الشمس. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa wanda yake da dama, wanda yake da iko, yake da bawan da zai yanta, ya yanta shi a lokacin da aka sami kusufin shams. A yi tawassuli da wannan yantawan ya zama Allah ta'ala ya yaye wa mutane abin da suke ci. Hadha hadithun sahih. Qala radiyallahu anhu: al-mubadaratu ila alkhair wa a'mal albir. Yin sauri ta ya gaggawa je aikata aikin alkhairi da aikin da ake neman lada, wa tadarru'u inda huduthil ayati, da kuma kankan da kai da komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki lokacin da aka ga wata aya, wani abu na canji, wani abu na ban tsoro ya faru a duniya, minas sunna. Wannan yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba laifi ba ne mutum ya ga wani abu ko a karan kansa ko a garinsa inda yake zaune, yayi maza ya koma ga Allah, ba laifi ba ne. Ba za a ce sai yanzu ba, ba za ba kai ba al'ana ba ne ba. Shi ma wancan al'anin sai da ya ga mutuwa ga ta ganga ganga, ya ce amantu billazi amana bi banu isra'il. To wannan Allah ta'ala dama wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Idan an aiko da aya, abin da ake so kenan, kana yin wani abu kai maza ka daina, ka koma ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya karɓi tubanka. Kuma wannan komawan ba za a ce sai da ka ga wuya, sai da ka tashin hankali, Allah bai wa bawansa haka. Ko sai da ka ga wuya din, ka ga haza, ka bari ka koma ga Allah, Allah sai ya karɓe ka. Kuma dama watakila ya kawo maka wannan din ne ma dan ka koma zuwa gare shi, dan ba so yake kai nesa da shi. Saboda ka idan mutum aka samu irin wannan ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mutane in sun ga wani abu ana zaune sai aka ga wani abu, yanayi ya canja, gari ya yi duhu, to duk mutane kana ka tsawwala farashin ka dama sai ka sauke. Ka ɓoye man fetur, ka ce babu, ka kulle gidan manka, sun ce ai maza a je a buɗe a ci gaba da ba mutane man fetur. Ba laifi ba ne ba wannan. Ba za a ce a to kaga wata kilma tashin alkiyama ne ya zo, sannan ka zo ka ce ko tashin alkiyaman ne ya zo a lokacin da ba ga mutum ya zo ya tafi ma zai je ya tuba, kuma mutuwa ta zo ta same shi ba, amma Allah ya gafarta masa. So ko tashin alkiyama aka yi, da an je an buɗe gidan ma an fara sai da mai aka tashi alkiyama, to wannan akwai alaman Allah ya karɓi tubanka a wannan yanayi. Amin. Qala Anas: in kanat ar-rihu latashtaddu fayubadiru al-masjida makhafata al-qiyam. Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wani lokacin fa ko iska ce ta taso mai tsanani, sauri yake tafi masallaci gudun cewa ko alkiyama ce ta taso. Wa qala Ibn Abbas: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza ra'aytum ayatan, in kuka ga wata aya ta taho, fasjudu, to sai ku yi sujada, mana ku yi sallah kenan, ku yi sallah abin nan saboda neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Qala Shafi'i, to Imam Shafi'i sai ya ce: wala amuru bi salati jama'atin fi ayatin siwahuma. Dan an ce idan aka ga wani abu na tashin hankali ko wani abu na damuwa ya to mutane su sallah, to ba ce ka tara mutane a wani fili ko wani waje ko wani masallaci ku ce kuna yin, ka jagoranci sallah ka ce kuna yin sallah, babu wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai abubuwa da yawa sun zo na tashin hankali da damuwa a lokacin sa ko, amma bai taba tara mutane an yi sallah jam'i ba in ba waɗannan sallan guda biyu ba. Shine Imam Shafi yake cewa to in duk da an ce kai sallah, ba ana nufin mutane su je su taru su yi sallah ba, in dai ba abubuwan nan guda biyu ba, siwa khusufi shamsi wal qamari, sai kuma wato istisqa. To kaga istisqa kuma wani abu ne da ake gani sai a je a yi roƙo, wannan ma Nassi ya tabbatar da wannan. Wa amuru bis salati munfaridina, ya ce kowa ije yi sallan shi kadai, kowa yi sallan shi kadai, ba zai a taru mutane su yi sallah. Duk abin da zaka yi a addinin musulunci kana bukatan madogara. Yace eh, wannan abu ga abu kaza ya faru, ga abu kaza ya faru, in dai abin nan da sunan ibada ne. Wani lokacin wasu suna kautar da hankalin mutane, sai a ce to ai in dai aka ce abu ba za a yi shi ba sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ai da abubuwa kenan ba za a yi, ko abubuwa da yawa ba za a yi. Wani malami ma ya ce farkon abin da zaka fara ruguzawa shine Qur'ani, saboda ba a tattara shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata a kula, duk malaman da suke faɗan haka suke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ba za ka yi shi ba da sunan ibada. A wace ba za ka ci dambu ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci dambu? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci dambu ba. Abubuwa da yawa da kake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma kai da sunan me kake yin su? Da sunan ibada kake yin su, ka ce ladan ta 10 ne ko ladan wannan abin da kai 15 ne ko kaza ne? A'a, in kayi abinka da sunan rayuwa, kayi abinka da sunan ci gaban rayuwa, wani abu da zamani ya zo da shi, wani abu da al'adar ku ta zo da ita, kai shi, ba wanda zai hana, ba wanda zai ce karkai wannan abu. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba a yi wannan abu ba, sahabbansa da waɗanda suke magabata, ba wanda ya hana ka kai abin da yake ya shafi rayuwarka in dai bai ci karo da wani hani da aka hana karkai, aka hana ka karkai wannan abin. Amma duk abin da zaka ce wannan ibada ce kake yi ta neman kusanci zuwa ga Allah, to kana buƙatan ka sami madogara akan wannan ibada, in dai ibada ce. Amma in al'amarinka, sha'aninka kake yi, holewanka kake ta rayuwa, wani abu ne kake yi da kaga ya dace kai, baka ce ibada ba ne ba, ba wanda zai tada hankali ya tada jijiyar wayan akan wannan abin da kake. Kuma ba a ga cewa wannan abin da kake ya ci karo da wani nassi, Annabi sallallahu alaihi, Allah ko Annabi sallallahu alaihi sun ce kar ai wannan abin ba, ba wanda zai ce maka dan me kake wannan. Kuma ko an ce maka bid'a ne, ana nufin bid'a lugawiyan ba shar'iyya ba. Amma in dai ka zo da wani abu cikin addini kace wannan ma wani abu ne da za a bauta wa Allah da shi, Allah ina son sa ya yarda da shi, ma yuhibbuhu Allah wa yardah, to kai ba ku magana da Allah. Bari ka ce ya gaya mu, ko nan ka gan shi da kai abin yayi murna. Dole ka san Allah ya yarda da wannan abin yana son sa sai ta hanyar me, ko shi Allah ya gaya maka ko manzon sa ya gaya maka, shikenan. To kaga shine ibada. Saboda kan yan zance abu kaza me yasa, to ai kuma kuna yin kaza, ai su wani suna yin kaza, ce to wannan da yake yin kaza ya ce maka ibada yake yi, ibada ne yake yi wannan abin, ko kuwa wani salo ne, ce wannan wani salo ne da muka ga cewa saboda yanzu zamani, saboda kaza, yara za su sami ƙarfin gwiwa wajen haddan Alkur'ani, za su sami ƙarfin gwiwa wajen kyawawan ɗabi'u, za su sami kaza. To wannan da kake wannan salon ka ce kuma ibada ne? Ai baka ce ibada ba ne. In ka ce wannan salon wanda ya shi Annabi sallallahu alaihi ya ce in ka karanta harafi ɗaya lada 10, amma in ta wannan salon nan lada 15, to yanzu kana buƙatar me? Ka kawo dalili. Amma in ka ce ga yadda ga wani salo da za a yi yaro ya samu sauƙin haddan Qur'ani, ga wani tsari da aka fito da shi, ga duk wannan baka ce ba, kuma wanda yake fito da wannan da ya kudirce a ransa cewa wani lada ƙari za a samu ta wannan hanya, wannan ya halatta. Amma ba za a ce ba ce ibada ba ne, so ba za a kira wannan abin da bid'a ba. Abin da ake kiran sa bid'a, abin da ka zo ka ce za a yi kuma za a sami lada, wanda ma faɗi kai ganganci ma ka faɗi ma ladan, domin ganganci ne wannan. Kana aran bakin manzo Allah su kana magana da shi, man kadhaba alayya muta'ammidan, wannan kuma akwai gangancin da yi da gangan din da ya kai wannan. Ce in akai kaza za a sami lada kaza, wanda ma ya ga kaza, wanda ya ci kaza zai sami lada kaza, zai sa duk waɗannan ba wanda yake da ikon faɗan wannan sai Allah, sai manzansa sallallahu alaihi wasallam. So in ka zo kana ta abinka, in baka ce ibada ba ne shikenan. In kada ka ce al'adan ku ne haka kuma bai ci karo da addini ba, shikenan, ba wanda zai damu ko ya ta abin nan da kai ko.
Babul khawfi min ar-rih, babin da yake magana akan tsoro idan an ga iska ta taso. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa amma adun, amma adawa, fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, an halakar da su da iska wacce ta zo mai babbaki, ta zo ta gama da duk taskokinsu. Qala Ibn Uyayna atat ala al-khuzzan, ta zo duk ta gama da taskokinsu da abubuwan da suka tanada da duk gidajensu da sauransu. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Ubangiji ta'ala ya turo musu ita, ta afka musu kwanaki 7 da darare 8, darare 7 da kwanaki wuni 8, kuma ta tafi a jere a jere tana wuntsula su, tana kace-kace da su. Ay mutatabi'atin, a jajjere, jam'u hasib, mithlu shahidin wa shuhud. Wa qila husuman ay da'iman, wacce ta zo ta tabbata, bata tabi ba, bata ba su wani numfasawa ba. Wa qala Layth husuman shu'man, Layth ya ce wata shu'umar iska aka turo musu ita wacce ta zo ta yi musu kace-kace, shu'uman alaihim, wacce ta zo ta yi musu kace-kace kuma ta kandarar da garinsu nahsan, ay min alhasmi, ay tahsimu anhum kull khairin, ta ke ƙasar da garin, ta yanke musu duk wani alkhairi, duk wani alkhairi da yake garin ta yanke shi, ta lalata shi. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال حدثنا أبو الحسن علي بن محمد الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا هبت الريح عرف ذلك في وجهه. Idan iska ta taso ana ganin damuwa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga iska nan ta taso. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muhammad an Sa'id bin Abi Maryam an Muhammad bin Ja'far an Humayd. Wa qala akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالصبا وأهلكت عاد بالدبور. An bani nasara, Ubangiji madaukakin sarki ya bani nasara ta hanyar iska mai hudowa daga gabas. Wa uhlikat adun bid-dabur, su kuma adawa an halakar da su da iskan da ta fito daga mahudu, daga gar, daga yamma, wacce ta zo ta kace-kace da su, waccan da aka ambata. Yanayin iska tana iya zama ni'ima da za ta ƙarfafa mutum ya sami ƙarfin jiki, ya yi wani abu na ibada ko ya yi wani abu na cimma burinsa. Tana iya zama kuma azaba wacce za ta zo ta yi kace-kace da mutum. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن محمد بن جعفر عن شعبة قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال أخبرنا يونس قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها عن أنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا ضاحكا. Ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daddage yana dariya bai tuntsire da dariya sallallahu alaihi wasallam. Hatta ara minhu lahawatihi, har a ce na gano dasashinsa. Wa kana idza ra'a ghaiman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wannan yana nuna cewa dama hadisi ya zo cewa kana dhahiku wa ibtisaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dariyarsa shine yayi murmushi, bayan ya tuntsire ko yayi dariyan da har zai buɗe bakinsa. Wannan Nana Aisha tace ita bata taba gani ba, amma hadisin Abu Huraira kuma ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya har an ga nawajiz ɗinsa. Hadisin wannan da ya karya azumi, Ya ce masa, to ka je kai kaza, ya ce ba zan iya ba. Ya ce ka je ga sadaka an kawo, ka je ka raba. Ya ce ai ba wanda ya fi buƙatar wannan sadakan sama da ni. Ya ce to je ka ci, ka ci da iyalan. To wannan dariyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Annabi Abu Hurairah ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya har sai da aka ga taraman haƙoransa. Kaga wannan an wuce da shi kenan. To shine yadda ake hada hadisai guda biyu. Nana Aisha tana iya faɗan hadisi kuma abin da ta sani kenan, kuma haka abin yake a wajenta. To amma abin da ya faru kuma a waje kuma bata sani ba. To kuma mutum yana faɗa abin da ya sani. To da in ta faɗi abin da ta sani, ta ce ga abin da na sani, in wani ya zo ya ce kuma ni kuma ga abin da na sani, shikenan. Da ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna yin dariya. Ce wani tambaye ce, shin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ya ce eh, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dariya, imani kuma yafi dutse nauyi a zukatansu. Ana suna da imani a zukatansu yafi dutse nauyi, amma kuma duk da haka suna dariya. Ibn Sirin mutum ne an san shi a cikin sifar zaka ce mai dariya ne, yana da yawan dariya, yana da dariya ba yawan, yana da dariya, ya ci da dariya. Sai ɗaya daga cikin malamai ce, me yasa kake yin dariya haka nan? Kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana dhahiku wa ibtisama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dariyansa murmushi ne mafi yawa, amma yayi dariya kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya ya ce kuma me yasa zaka ba zarge ni na yi dariya ne? Wa annahu huwa adhaka. Eh, ce ga hijin Allah ya ce shi ke sa mutane su dariya, kuma su abin da ba a so shine yawan dariya. Ya zama mutum an gan shi koyaushe yana kirkira dariya, to wannan tumitul qalb, yana kashe zuciyar mutum. Wa kana idza ra'a ghayman, manzo Allah sallallahu alaihi in yaga girgije, yaga hadari, aw rihan, ko ya hango iska ta taso, urifa dhalika fi wajhihi, ana fahimtar hakan daga fuskarsa. Wa qultu ya rasulullah, in ya ma'aikin Allah, inna an-nasa idza ra'aw al-ghayma farihu, ai mutane in sun ga girgije, suka ga hadari, ba farin ciki ake ba, raja an yakuna fihi al-matar, saboda suna fatan cewa ruwa zai sauko. Wa idza ra'aytahu urifa fi wajhika al-karahiyya, amma kai mun lura in ka ga hadari kuma sai muga fuskanka ta canja, ta shiga damuwa. Fa qala ya Aisha, sai manzar sa sama ce, ya kina na Aisha, ma yu'minuni an yakuna fihi azab, me yake tabbani tabbaci cewa ba wannan hadarin ba azaba yake ɗauke da shi ba. Faqad udhiba qaumun birrih, ai an azabtar da wasu mutane ma ta hanyar iska din da ta zo. Wa qad ra'a qaumun al'azab, wasu mutane sun ga azaba, faqalu, sun nemi cewa Allah mai kawo musu azaba, sai suka ga hadari, faqalu, sai suka ce hadha aridun mumtirun, a yau ga hadari nan zai zubo mana da ruwa. Allah ya ce musu a'a, bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أحمد بن صالح، وأخرجه مسلم عن هارون بن معروف، كلاهما عن ابن وهب. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شريك بن عبد الله عن مقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي، إذا رأى ناشئا في السماء، إذن يغا هدر يا فار تترى أسم من سحاب نا girgije, aw rihin, ko yaga alaman iska, istaqbalahu min haythu kan, sai ya fuskanci wannan hadarin ko iskar a inda yake. Wa in kana fi salah, idan ma sallah yake, ta'awwadha billahi min sharrihi, sai nemi Allah ya tsare shi, ya tsare al'ummarsa daga sharrin da yake cikin wannan hadarin ko iskar da take towa. Wa idza mutirat, in akai ruwa, qala allahumma sayyiban nafi'an, ya Ubangiji ka kwararo mana kwararowa mai albarka mai amfani. Qawluhu nashi'an yuqalu nash'at as-sahaba idha ibtada'at wartafa'at, idan girgije ya fara tattaruwa sai a ce nasha'at sahaba. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa yunshi'u as-sahaba thiqal ay yubdi'uha, wa yuqalu li hadha as-sahab Nash'un hasan wa huwa awwal zuhurihi, lokacin da ya fara tattaruwa. Wasayyibu ma sala min al-matar, shine ruwan da ya kwarara. Wa asluhu ma man saba yasub min saba yasubu aw ay nazala. Qala subhanahu wa ta'ala aw kasayyibin min as-sama, ai kamar wato ruwan da ya kwarara ne daga sama ya kwarara a ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna irin tausayawarsa ga al'ummarsa, cewa in ya ga abin da duk yana iya yiwa, tare da cewa al'ummarsa ba su ce a yi musu ruwan abin nan, ruwan dutse ko ruwan azaba ko wani abu ba, amma kasancewar abin da isa ne a baya da abin da zai iya yiwuwa, sai Annabi sallallahu alaihi hankalin sai tashi ya tsaya tsayin daka har sai ya ga ruwan ya sauka, azaba bata sako wa mutanensa ba, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa